Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ce bara yi wani takaitaccen bidiyo ne saboda wato jawabi akan wani gidan jarida ko kuma wasu gidajen jaridu da na ga sun ɗauki rubutu wanda na yi shi da Turanci sun fassara shi zuwa Hausa, kuma a ciki sun baddala abin da na faɗa da Turanci. Tun da aka fara wannan dambarwa ta jihar Kano akan harkar masarauta, ban yi niyyar cewa ƙala ba, domin gidajen jaridu aƙalla ya fi 10 wanda suke ta mun magana akan turan da ake wannan maganganu, me zaka ce, me zaka ce? Na ce musu bana son cewa ƙala akan abin da ya shafi masarautar Kano, saboda duka mutanen nan guda biyu, da shi Sunusi Lamido Sunusi da Aminu Ado Bayero, ba wanda nake damuwa da shi, na ɗaya. Na biyu kuma, ita harkar masarautar ina ganin cewa su tsakanin sun fi kusa. Duk wanda ya san masarautar Kano ya san cewa wato Alhaji Aminu Ado Bayero babban aminin wato Lamido Sunusi ne, kuma ɗan uwansa ne, kuma yana auren ƙanwarsa wadda suke uba ɗaya, kuma saboda haka sun fi kusa. Abin da ke tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da Aminu Ado Bayero ni bai shafe ni ba. Kuma akwai ƙannan Alhaji Aminu Ado Bayero wanda sun fi son Sunusi Lamido Sunusi ya zama sarkin Kano, ƙannan Alhaji Aminu Ado Bayero wanda suke 'yan gidan marigayi Alhaji Ado Bayero. Akwai kuma wa'anda suke 'yan uwan Sunusi Lamido Sunusi ne, amma kuma sun fi son Aminu Ado Bayero ya zama sarkin Kano. To ni menene nawa misali? Ko kuma kai meye naka? Har gara ka tsaya ma kai abin da ke gabanka. Ok, an ce ba a ji. Har gara mutum ya tsaya abin da ke gabansa, ya mai da hankali akan abin da ke gabansa. Masu yin crypto su crypto ɗinsu, masu yin sana'o'insu su sana'o'insu. Amma maganar wato mutane su ta zagin junansu akan abin da ya shafi masarautar Kano bai taso ba. Ni ina ganin wannan ba abin mu ba ne ba. Elites ne, mutane ne guda biyu wanda 'yan uwan juna ne kuma sun fi kusa. So amma na yi magana akan doka domin ni lawyer ne. Na yi magana akan doka wanda ita fi damuna, ba magana wai masarautar ko wani abu kamar haka ba. Na sha faɗa cewa ni ban san layin sarauta ba tunda nake shiga na gidan sarkin Kano biyu ko uku da sauran su, ban san abubuwan su maganan gaskiya. Kuma ba ni da buƙatar in shiga cikin wani faɗan wasu mutane wanda ni bai shafe ni ba, musamman tunda ni yanzu idan ka ce min me, tun daga 1974 aka cire wato role na masarautu a constitution ɗin Najeriya. Kafin yanzu wato a masarautu suna da role, suna da aiki da suke da shi a tsarin mulkin Najeriya. Amma yanzu haka da muke magana, masarautu ba su da aiki a tsarin mulkin Najeriya. Aikin su kawai shine su ba da shawara, ita kuma shawara kowa zai iya badawa. So an riga an zare musu wannan martabar, kamar yadda marigayi Ado Bayero ke faɗa cewa da su suke yi, da ƙasa na hannunsu, iko na hannunsu, hukunci na hannunsu, za su iya ɗaure ka, za su yanzu ba abin da za su iya yi. Ba abin da suke yi, abin da suke yi shine suna iya kula da al'adu ne yanzu, kuma wato su ba da shawarwari, ana ganin sa matsayin iyayen ƙasa da wasu abubuwa dai wanda in ka kula sai ga cewa kawai kaman kalace-kalace ne a fahimta ta. An riga an zare wannan abin. Ya kamata bai kamata ba, wannan ba abin da nake so yi magana akai ba kenan. Ina magana ne akan muhimmancin abin. Ita sarautar kanta in ka ɗauke sai ga cewa muhimmancin ta a fahimta ta bai kai mutane su tsaya su ta wannan abubuwan ba. Har wani ya cewa zai mutu akan Aminu Ado Bayero, wani ya cewa zai mutu akan Sunusi Lamido Sunusi. Kai me naka? Kai me naka a cikin wannan abin? So bayanin da ne akan doka an fassara shi daga Turanci zuwa Hausa, kuma na yi da Turanci ne domin wato abun baƙin ciki ne ya zama cewa idan mutum ya rubutu da Hausa yana buɗe ƙofa wanda suka fahimta da wanda ba su fahimta ba su shigo, wasu su zagi mutum, wasu su kaza kaza kaza. Duk da cewa zagin ba matsala ba ne ba, amma wato duk mutumin da ya zama cewa yana da mutunci zai kare mutuncinsa koya ne. Wai kamar idan ka rubutu da Turanci kenan, akwai mutanen da zaka ga ko da ba su da kai ba za su baka ansa cikin girma da arziki. To amma kuma wannan abin da aka zo aka yi, abin da nake cewa shine dokoki ne a jihar Kano guda uku. Dokokin nan guda uku, akwai wadda tun kafin yanzu da ita ake amfani, wadda ake kiranta Kano State Emirs Appointment and Deposition Law 1984. Wannan dokar ita ake amfani da ita kafin yanzu gurin daɗa sarki ko gurin wato tuɓe sarki. Daga baya sai aka ɗauke wannan doka, sai aka goge wannan doka a 2019 da Ganduje ya zo yana so ya raba masarautu, sai Wato ya soke wannan doka da wasu dokoki guda kusan biyar. Ya ce na soke wannan dokar gabaki ɗaya daga jihar Kano. Da shi da 'yan majalisu kenan. Kaga kenan babu 1984 law, an riga an soke ta tun a 2019. Ita kuma wannan dokar da aka zo aka yi ta kwana 3 ko kwana 4 da ya wuce, ita kuma da ta zo sai ta ce na soke dokar da aka yi ta wato a 2019, wadda Ganduje yake nan da shi da 'yan majalisarsa. To kaga abin da wannan yake nufi kenan, ta 2019 ta soke ta 1984, ta 2024 ta soke ta 2019. To kaga babu doka kenan. Akwai masu cewa wai idan ka goge, idan aka soke 2019, automatically ta 1984 ta dawo. Ba haka ba ne. Tun da 1984 doka ce mai zaman doka, an yadda doka ce, da ita aka yi sarakunan nan, da ita aka yi masarautu guda biyar, to doka ce kenan, ba wai babu ba ne. To duk abin da ta yi, idan aka ce an soke wannan dokar, to automatically ba za ka ce kuma duk abin da wannan dokar ta soke shi ma kuma ya dawo ba kenan. Ba haka ake ba. Idan abu ya mutu baya dawowa sai in dawo da shi aka yi. Ala ayi halin, wannan wani abu ne wanda bana son shige shi domin ba shine gabana ba. Amma ni ban yi magana akan wa nake so ko waye bana so ba, ban yi magana akan wannan ba. Ni a fahimta ta ma Sunusi Lamido Sunusi ya fi ƙarfin ma wannan a yadda Allah ya mai mutum mai charisma da ilimi da wasu abubuwa. Wallahi ni ne shi dai shi fi yin san me yake so a rayuwarsa. Amma ni sai in ga mutum ne wanda ba abin da bai zama ba, ba abin da kuma ba zai iya zama ba. Kamar rigiman ma da yake yi ko ake yake ta ƙoƙarin sai ya dawo din akan wannan, kamar sai in ga wato ya fi ƙarfin wannan abin. Domin sarki ba shi da in ban da ya zauna ya ba da shawara da sauran abubuwa da yake, wanda aikin na sarki yanzu a ci maka me aikin sarki, sai ka yi ƙoƙarin nemo su a doka, babu, sai tsince tsince. So har gara ya je wani abu wanda zai amfani arewa, domin a arewa irin su Sunusi Lamido Sunusi ba su da yawa, ba su da yawa. Mutum ne mai fikira da ƙoƙari da ilimi duka guda biyu, na addini da na boko da wasu abubuwa. So irin su arewa ba mu da su da yawa, da zai je wakilce mu a wasu abubuwan manya wanda ba takure kan shi zai ba, da zai fi. Kuma tunda shi mutum ne mai magana mai ilimi, sai ya je wani abu wanda zai fi ilimi. Amma ba sai nake wai haka ba ne ba, shi ya fi ni san me yake so. Idan haka yake so, wannan falillahi alhamdu. Shi kuma Alhaji Aminu Ado Bayero, shi ma na yi mu'amala da shi, ya mun mu'amala mai kyau, ya mun mu'amala mai kyau. So ban da wata damuwa da shi shi ma. So na sha faɗa cewa duk wanda Allah ya ba wannan abu, shi Allah ya ba wa. Ni harkar masarauta ba halayi na ba ne, ni ba dan sarauta ba ne, ni ban gaji sarauta ba, kuma ni ba masanta nake ba. To saboda haka magana a zo a ce na yi rubutu da turanci akan doka, wani ya zo ya fassara ya ce na ce kaza kuma na ce kaza, ni ban faɗa ba da Allah. Ina so in faɗa abu, ni ba tsoron faɗar ra'ayi na nake yi ba, zan iya fitowa in ce ga abin da nake so in faɗa ga, amma sai abin da nake ganin ya dame ni ko kuma abin da ya shafi mutane directly. Idan aka ce ba sarki wakili a Kano, ba abin da zai faru. Idan aka ce sarki biyu za a Kano, ko sarki 10 ko 100, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Tunda aka ɗauke wa masarauta role ɗinta da constitutional role ɗinta, bai zama cewa an ƙwace musu wannan ragama da suke da ita, daga sannan abin ya zama kamar wani wato harka ce kawai ta in sallah ta yi su hau dokuna da ma'asi farin ciki a nishaɗi, a yi wani abu na al'ada da sauransu. Bai wuce wannan ba, bai wuce wannan ba. So ni dai a taƙaice wato ban ce ga wani ra'ayi na ba, duk wanda Allah ya bawa ya bashi. Akwai maganganu da yawa na doka, akwai court order, akwai dokar da aka yi a 2024 ɗin nan, akwai wasu abubuwa irin wannan. Insha Allah an jima a fashin baki da za mu yi, za mu yi bayani akan dukkanin dokoki da sauran abubuwa. Amma dai ra'ayina personally shine ni ban ce ga wani sarki da nake so ko ga wanda bana so ba. Allah ya zauna da mu lafiya, jama'a da Allah a zauna lafiya. Kada wani mutum ya ce ma ka fito ka je ka shiga wani abu da ba shi kenan ba, akan abin da bai shafe ka ba, akan abin da suke yan uwa, ka zo ka shiga cin abin da kai ba dan uwa ba ne, kai ba dan cikin gida ba ne, ka jawo kanka abin da ba shi kenan ba. So da Allah mu tsaya mu abin da ke gaban mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kwantar da hankalin mu, kuma Allah ya ɗora mana da arziki. Wannan ya fi komai. Salamu alaikum warahmatullahi.